Lalle sun zo masallaci sun buɗe taron magana da na kai mutum biyar an kashe su sosai. Daga ciki akwai wani retired ASP, daga ciki da limamin masallacin shi ma an kashe, da na'ibi an kashe. Ina kalla mutum biyar ne, guda daga ciki dan gudun hijira ne, huɗu din dukan yan dotan daji ne, hafafen yan dotan daji ne.
Limamin masallacin shi ma an kashe shi.
Limamin masallaci an kashe shi sosai. Yanzu haka dan shi yana asibiti hannu hannu ga Allah shi ma. Eh, lalle akwai waɗanda sun kaje da su, mutum kimanin mutum uku sun kaje da su gaskiya, suna can a hannunsa gaskiya. Don daga cikin inda an ka samu labarin wani ban Allah shi da samu ya kucike daga cikin su, don yana ba Allah sun dan taba tahiya haka, shi wanda riƙe da bindiga hankalin shi ya dan ɗauko sai ya
Matsalar tsaro matsala ce da ta daɗe tana ci ma al'ummar arewa maso yammacin Najeriya tuwo a ƙwarya, musamman al'ummar jihar Zamfara, wanda da dama 'yan bindiga ka shiga ƙauyuka su yi aika-aika ta hanyar sace mutane ko in ce garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa ko kuma su sace dukiyar al'umma ko kuma su kashe na kashewa. A irin cikin waɗannan aika-aikan ne tasu, a yau waɗannan 'yan bindiga suka shiga garin 'Yan Doto da ke ƙaramar hukumar mulkin Tsafe a jihar Zamfara, inda sun ka isko masallata sun kai harbin kan mai uwa da wabi. A lokacin da kafar Mai Biredi TV take zantawa ɗaya daga cikin al'ummar garin, ya bayyana cewa kusan wannan shine karon farko da suka sami irin wannan mummunan hari, inda 'yan bindiga sun ka shigo wannan gari nasu sun ka masa wannan aika-aika. Da muke zantawa da shi ya bayyana mana cewa yanzu haka waɗannan 'yan bindiga sun kashe mutum biyar daga cikin masallatan da sun ka isko a cikin wannan masallacin, ciki har da limamin masallacin tare da wani tsohon jami'in ɗan sanda tare da sauran masallata uku. Ganau ɗin ya kuma bayyana cewa 'yan bindigar sun yi nasarar jikkata mutum biyu, wanda ɗayansu yanzu har yanzu yana a asibiti. Kafar Mai Biredi TV ta tuntuɓi rundunar 'yan sandar jihar Zamfara, sai dai ko da muka kira kakakin rundunar 'yan sandar lambar shi a kashe take. Haka zalika shugaban ƙaramar hukumar mulkin Tsafe shi ma lamba ta a kashe take.
Abin da ya faru a 'yan doton daji sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau mun waye gari, ko in ce mun waye gari cikin tashin hankali da alhini. Bayan gama sallar asuba a masallatai mun hamsin salawatu, wasu wurare sun gama sallar asuba, wasu wurare ba su gama ba. Mu dai masallacin mun gama sallar asuba sai muka jin ana yaya irin haka, ana kuwa ana kuwa. To muna saurarawa kenan, sai mun kaji muna cikin masallaci kenan, sai mun kaji ƙarar bindigogi. To lokacin da an kaji ƙarar bindigogi, su ma askarawa ashe suna nan suna saurare can, sun ka gane lalle halbin in na barayi ne, su ma sun kawo musaya wata suna halba waɗannan irin suna halbi, suna ƙoƙarin su ina location ɗin da halbin ka fitowa. Cikin ikon Allah sun gane inda yake, sun kai nasu iyakai. To ka san duk inda zaka jan barayi sun halbi. To kusan lokacin aika aika mai riga ta riga ta faru.
Takamaimai menene sun kai a nan cikin garin 'Yan Doto ɗin?
Eh, lalle sun zo masallaci sun buɗe taron magana da na kai mutum biyar an kashe su sosai. Daga ciki akwai wani retired ASP, daga ciki da limamin masallacin shi ma an kashe, da na'ibi an kashe. Ina kalla mutum biyar ne, guda daga ciki dan gudun hijira ne, huɗu din dukan yan dotan daji ne, hafafen yan dotan daji ne.
Limamin masallacin shi ma an kashe shi.
Limamin masallaci an kashe shi sosai. Yanzu haka dan shi yana asibiti hannu hannu ga Allah shi ma dan limamin.
To baya ga waɗannan mutane da suka rasa rayukansu, akwai wasu da sun kara kimanin mutum nawa sun ka jikkata?
Gaskiya akwai mutane za su biyu zuwa uku waɗanda suka jikkata sosai. Guda daga ciki an yi mai gyara an dawo da shi, guda kuma gaskiya har yanzu yana asibiti.
Yanzu wani hali garin 'Yan Doto yake?
To halin da yake ciki gaskiya muna cikin alhini da dai zulumi da irin gaskiya yau kowa na gida gaskiya, duba da ibtila'in da ya faru, masu zuwa kasuwa da ma'aikata da kowa gaskiya ana gida babu inda an kaje, saboda mu taɓa cin takka mu cikin wannan mummunan abu ba. A ce cikin lokaci rana guda an binne mutum biyat, an yi jana'izar mutum biyat, kaga ba mu taɓa tsintar mu cikin wannan hali ba.
A'a, akwai ƙila dama an taɓa samun irin kalar wannan farmakin koko iri ne shine na farko a yau?
Gaskiya iri ne shine na farko, saboda gaskiya matsalar da muka samu duk can baya a ce an kashe wanga an kashe wanga, sai dai irin ɗauke ɗaiɗai ɗin nan a daji haka, amma a shigo a ce an kashe mutum biyu ko uku ko huɗu ko na a'a, gaskiya sai dai irin guda guda ɗaya bayan ɗaya ɗin nan can bakin gari, amma cikin gari sun ka shigo sun kawo ga illa a yau.
A yawanci waɗannan mutane sukan yi garkuwa da mutane sun ka shigo sun kai aika-aika. Ya matsayin shigowar su ta yau, akwai wani wanda sun ka je da shi ko kuma ƙila a ɗiba kayan al'umma?
Eh, lalle akwai waɗanda sun kaje da su, mutum kimanin mutum uku Sun kaji da su gaskiya, suna can a hannunsu gaskiya. Don daga cikin inda an ka samu labarin, wani ban Allah shi da samu ya kucike daga cikin su, don yana ba Allah sun dan taba tahiya haka, shi wanda riƙe da bindiga hankalin shi ya dan ɗauko, sai ya buge wannan wanda riƙe da shi, da yake yana da ƙarfi shi mutum, sai ya fada cikin shingi gan, sai ya fada, suna ta labe labe, sai ya fada cikin ruwa. To na Allah mashi mahita, suna je hada kandam, to tunanin su sun kashe shi. Shi ya kamar labarin ga kuma mutum da an kaji da su.
To tun bayan faruwar wannan ba akwai wani ɗauki da kun ka samu kila ga jami'an tsaro ko wani abu mutane kama da haka?
Gaskiya jami'an tsaro gaskiya sun yi iyakan su, musamman gaskiya askarawa sun yi ƙoƙari tun faru al'amarin, sun yi iyakan su, don bayan ma sun daura an kace ana sashen ga su can wuri kaza, tsakanin da Allah askarawa sun yi cikin zimma, sun yi ƙoƙari su yi iyakan nasu yi da an ka ba can ƙauyuka akwai waɗanda kira suka ce masu ga suna har yanzu suna Zamfarawa, sai ga sun katai cikin ikon Allah. Allah bai nufa kuma a ceto waɗannan mutane ba, saboda ka san wanda shagabanka ya shagabanka, amma Allah sun yi ƙoƙari a kansu, sun zo askara sun yi ƙoƙari a kansu, su ma 'yan sanda bayan ma askara su ma sun sojoji gaskiya sun zo, sojoji da su an kai zana'ida sai gaskiya da su an ka je masallaci idi an ka gabatar da zana'ida, don masallaci idi an ka gabatar da zana'ida.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.